Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na ce a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Kafin in ce lala mama, babu wannan rayuwar a zuciyar mu gaskiya. Sa'a ne dai daga Ubangiji da rahama irin na Allah muka samu daga Ubangijinmu, tare da taimakon kawuna da kakata Amma. Shiru ɗakin ya ƙara yi a lokaci guda, babu wanda ke furta wani abu, ko ita Mama Lami ta ja bakinta ta yi shiru don kwaɓarta da ‘yarta ta yi a fakaice lokacin. Miƙewa ne na fita ina musu sai da safe, don ba lallai ne in dawo fat ɗin ba ranar. Don mama ta gama bani mamaki yau ɗin. Ba mamaki da mamakinta na koma ɗaki, inda na samu har Murja ta gyara shimfiɗa. Ta gyara shimfiɗar gadon inda za mu kwanta a gadon, kuma ta bar wa yara da ni wai. Na ce a'a Murja, ku hau sama ku kwanta ke da Fauziya, sai mu mu kwanta a ƙasa. Rufa min asiri, yau kin san faɗan da kawu ya yi da yaya yau kin san faɗan da kawu ya yi da yaya da Hajiya ne tun da safe kan yaran nan, wai ita sam bata yarda a zo da su ba garin nan. Fauziya na kalla, na ce Fauziya, idan kin ƙare cin abincin ki hau gado tare da yaran nan ku kwanta da su. Ni da Murja a ƙasa sai mu kwanta ko? Murja ta hau wannan dogon kujerar idan zai mata zai fi. Murja ta ce nan ma ai zai mana mu kwanta. A raina na ce dama na san Hajiya ce za ta ce bata yarda a zo da yaran nan ba don kawai ta ƙuntata min a haka. Ranar ba mu yi barci da wuri ba, muna hira da Murja da Manjo. Har Murja ta yi barci ta bar mu muna hirar yaushe rabo. Inda na fahimci cewa har yanzu kakar tawa zaman takura da haƙuri take yi da mutanen gidan namu. Washegari muka tashi don gyare-gyare muka yi kafin yaro ya sallama da kular abinci niƙi-niƙi, wai Umma ce ta bayar a kawo mana abin karyawa. Manjo sai faɗa take yi don me Umma za ta yi wannan wahala, ita da take fama da kanta. Ga kawu ya yi iya nasa ƙoƙarin. Wurin sakawa ai mana abin karyawa lafiyayye don girmamawa. Wanka ne na fito na shirya cikin wasu kaya ready-made daga Dubai ya siyo min su. Sai walƙiya suke ko'ina. Kai Fatima, wannan kayan sun sha jini na. Gaba ɗaya ke ko wani shiga kika yi sai ya karɓi jikinki. Na ce ko? Ta ce wallahi ba ƙarya, ke ma kin sani ai ba sai na faɗa ba. Kin ga duk wa'innan kayan yawanci a nan zai bar su. A nan zan bar su, ba zan tafi da ko ɗayansu ba ƙila. Da sauri ta ce ashe za mu samu. Na ce niyyata kenan dama idan zan tafi in raba muku shi. Sai ki zo ki zaɓa kafin kowa ya ɗauka. Sai da na shirya na shiga wurin su mama na gaida su da kwana ɗaki-ɗaki, can ma a ɗakin Mama Lami sai da ta sake sakar min magana na habaici kafin in fito. Gidan su Atika muka shiga muka gaida Umma kafin mu fito ta haɗa mu da yaro zuwa gidan da Atika ke aure a wani unguwa. Atika ta yi murna ta rasa yadda za ta yi, sai ta fashe da kuka lokaci ɗaya. Ni ma kukan ne ya zo min a lokacin, muka haɗe kai muna kuka gwanin ban tausayi. Sai bayan mun ɗan lafa ne ta fara bani labarin halin da take ciki, bata ɓoye min komai ba, har abin da Umma bata taɓa sani ba. Muna nan mijin nata ya shigo yana faɗin yau baƙi muka yi ne, tun a waje na hango mota a ƙofar mu. Da ganin shi ɗan duniya ne sosai irin 'yan ƙaryan nan, dan gashi fes da shi zaka ce mutumin kirki ne shi ɗin. Hajiya Fatima ko? Ya ce yana zama yana kallon yadda muke zaune tare da Atika a lokacin. Dariya muka yi, na ce Malam Hafiz kenan, ashe ka iya canka daidai, mun same ku lafiya ko? Ya ce lafiya. Nan muka ɗan yi hira da shi, idan na fahimce shi mutum ne mai son nuna ilimin da yake da shi da yawan son nuna Turanci a bakin shi. Na ce Malam Hafiz, aiki fa, ina kake aiki ne? Hala sai ya ɗan canza yanayin shi ya ce Hajiya, kin san halin ƙasar nan tamu. Ganin canjin yanayin nasa ya sa na fahimci akwai matsalar rashin jigo a rayuwar shi. Nan dai muka ɗan taɓa hira da shi, ya miƙe yana faɗin bari in ɗan fita in dawo. A nan za ku wuni ko? Na ce muna nan da mutuniyar tawa sai dare yau. Manjo za ta gan mu ai. Sai da ya fita ya kira Atika, sun ɗan daɗe tare suna shawara kafin ta dawo ɗakin. Ta yi ɗan taune-taune ta fita da abu a dunƙule cikin jikinta. Bayan ta dawo ne take faɗin wai ni zai wa wayo ya burge ku. Na ce ina laifinsa har yana ƙoƙarin burge mutanenki. Na fahimci Hafiz Atika, ba wai yana miki haka ba ne da gangan. Umma ta yi gaskiya da bata bari aurenki ya mutu da bawan Allah nan ba.
Duk mutumin da ya sanya mutunta maka baƙonka, ai idan ya samu nan gaba zai miki alherin da ya dace. Muna nan ya dawo da ledoji yana kiranta daga waje ta miƙe ta fita. Ta ɗan jima kafin ta dawo ɗakin ya leƙo yana gaishe mu da zama. Zai fita na ba Fauziya abin da na tanadar masa in bashi. Yarinyar tana kai mishi sai gashi a ɗakin ya cire hular kanshi yana fifita da shi. Yana faɗin Hajiya Fatima. Sai kuma ya kasa magana a lokacin ya dukar da kanshi ƙasa na ɗan lokaci. Ya ɗago yana faɗin na gode Hajiya, na gode. Yana ɗan jujjuya kuɗin da ke hannunsa na ce ka haɗa da takardunka idan zan tafi na wuce da shi. Shiru ya na ɗan lokaci kafin ya fara magana a cikin sanyin rai yana faɗin Fatima na gode, na gode. Atika, kin ga abin da ƙawarki ta bani yau? Ba mu bar gidan Atika ba sai dare muka koma gida mun dawo mun samu abincin da Baffa ya saka a yi mana yana jiran mu a ɗakin Manjo. Muka ce mun ƙoshi ba za mu ci ba, mun ci abinci a gidan Atika sai yaran gidan. Ana fita da shi yaran shi suka zauna suka ci. A daidai lokacin Umma Lami ta dawo daga unguwar da ta fita tun da magariba. Tana arba da yaran zaune suna cin abincin. Ta doka wani uban salati lokaci ɗaya. Hankalin kowa ya koma gare ta suna mamakin ta. Nan ta fara faɗa da su tana faɗin abincin da na dafa wa Fatima da yaranta kuka zauna kuna ci. Shi kenan, shi kenan. Umma ta ce ba za su ci ba kada ya lalace. Umma ta ce ba za su ci ba kada ya lalace ta fito mana da shi. Faɗa take wanda duk mai hankali zai fahimci akwai wani abu a ƙasa. Jin sababin nata ya yi yawa har muka gaji muka fito daga ɗakin Manjo a lokacin. Lami, wannan faɗa haka hala wani sharri kika karɓo kika zuba wa wannan 'yar marainiyar Allah da iyalinta. Manjo ke tambayar Umma Lami a hasale. Ganin kowa yana kallon ta ta ci gaba da faɗin wannan faɗan naki duk mai hankali ya san ba na lafiya ba ne. Gabana ne wani irin mugun faɗuwa tsigar jikina ya tashi. Dan sam wannan tunanin bai zo min a raina ba da farko. Tsohuwa, wannan wani irin magana kike yi haka kuma? Gaskiya na faɗa, ina dai wannan abincin na yara, ina dai wannan abincin na yara na 'yar nan ne. Kuma ta ce a ƙoshe suke ‘yan uwanta suka ɗauka. Ta ce a ƙoshe take ‘yan uwanta su ɗauka su ci kada ya lalace. Kin zo daga baya kina wannan faɗa. Anya Lami ba wani sharrin kika yi niyyar yi wa yarinyar nan ba kuwa? Allah ya kama ki da hannunki? Ai dama bana abun ƙwarai a gidan nan sai a ɗauko sharri a saka wa mutum. Dan kawai ƙiyayya Allah ya kyauta Manjo ta ce. Tare da duban inda muke a tsaye cirko-cirko tana faɗin ma ji dai ma gani shi dai ramin ƙarya ƙurarre ne dama. Sharri kare ne mai shi yake bi. Har muka koma ɗakin mu jikina bai dawo daidai ba sai maganar Manjo nake ji a kunnuwana. Lokacin da take tambayar Umma Lami kan abin da yasa take faɗa haka. Tana kumfar baki don kawai yaranta sun ci abincin da ta girka mana da rana. Jikin kowa a cikin mu yayi sanyi a lokacin don haka muka nemi wurin kwanciyar mu. Muka kwanta sai dai barci bai ɗauke ni ba a lokacin sai zuwa dare sosai. Dan na yi iya tunanina ban ga laifin da na yi wa waɗannan mutanen biyu ba a duniya. Wato Umma da Hajiyan Siyaye da suke nuna min ƙiyayya irin haka. Yanzun da mun ci abincin wani abu ya same mu ko ya sami yaran mutane yaya zan yi da kakarsu da mahaifinsu? Nake nanatawa a raina. Can barci ya ɗan fusge ni nake jin motsi sama-sama a gidan. Tunda na buɗe idanuwana na kasa rufe su tun ana wannan motsin kaɗan-kaɗan har abin yayi yawa sosai ina jiyo hayaniya. Da kuka Manjo ne ta miƙe tana faɗin dama na san za a rina akwai abin da ke faruwa a gidan nan duk yanda aka yi. Na ce ashe baki barci ba kina jin su. Manjo ta ce na ji su a ƙoƙarin tashi zaune take yi tana faɗin hakan. Ƙofa ta nufa tana buɗewa zuwa waje inda na taso na mara mata baya muka fito tare bayan na saka hijab a jikina. Ɗan gidan Umma Lami ne ɗan matashi Sunusi ke faman wulle-wulle a ƙasa. Ciwon ciki ya cinniƙe shi lokaci guda. Salatin da Manjo ta saka tana faɗin dama na san faɗan nan Lami ɗazun ba a banza kike yin shi ba. Dama ‘'yar nan kika so ki kashe da ‘yan uwanta da yaranta ko me? Baffa ya ce haba Baffa wannan wani magana ne haka kuma? Ga ta nan tsaye ka tambaye ta ta baka amsa. Nan dai cikin faɗa-faɗa take mayar mai da abin da ya faru. Mutuwar tsaye Baffa ya yi a gurin tare da nazari a ranshi ya ce tabbas akwai ƙamshin gaskiya a maganar nan naki Baffa. Ihun da Sunusi ya yanka ne lokaci guda ya sa muka yi kanshi a gigice. Dukawa ne ina kallon shi kafin in ce da sauri mama akwai manja a gidan nan a bani da sauri. Da sauri mama ta wuce zuwa ɗauko manja zuwa lokacin har ya fara zubar da wani kumfa a bakin shi mai kauri. Tana kawowa na buɗe bakin shi na ɗura mai manjan sosai a ciki kafin in ce madara fa akwai madarar ruwa a gidan nan a bani.
Akwai shi yana nan cikin kayan shayin da na shigo da shi ɗazun yake cewa. Mama ta juya da sauri zuwa ɗakin shi, madarar na bashi sai kuma ga amai ya biyo baya. Na ce alhamdulillah. Ya zo a kai shi asibiti, insha Allah ba abin da zai same shi, sai dai don Allah duk wanda ya ci abincin nan a bashi manja da madara ya sha. Ruwa-ruwa aka kwashe shi sai asibiti. Ranar Umma ta sha tsinewa da zagi wurin Manjo da Baffa. Ni kan ban bi su asibitin ba, ɗaki na koma muka yi zuguni da Murja, kowa da abin da yake rayawa a zuciyar shi. Can Murja ta nisa tana faɗin, Fatima, kina tare da kariyar Allah wallahi. Duk sanda wani sharri yake tunkaro ki sai Ubangiji ya kare ki daga gare shi. Yau da ba don Allah ya tsare mu ba, ba za a yi wannan tunanin ba, sai a ce kwanan mu ne ya ƙare a nan ai. Murja, kin san plan ɗin wannan matar, idan an yi magana sai ta ce unguwar da muka fita ne dai muka ci wani mugun abun, dan ba za a taɓa ɗora mata laifin ba. Kiran sallah ne ya tayar da mu daga zaman da muka yi don muna zaune mun kasa komawa mu kwanta barci. Bayan mun idar muka ja ƙofa muka rufe, barci sosai muka yi. Sai hayaniyar mutane da ke shigowa ne ya tayar da mu daga barcin. Ban buɗe ƙofar ɗakin Manjo ba don kada yarana su fita tsakar gida. Muna ɗakin don ban bar kowa a cikinmu ya fito waje ba saboda tsaro. Duk da na san Allah yana tare da mu. Bugun ƙofar da ake yi tare da sallama ne ya sa na miƙe na buɗe ƙofar. Umma Atika ce take buga ƙofar. Ina buɗewa tana faɗin, Fatima, barka da arziki. Ashe wannan matar tana nan a kan bakarta a kanki har yanzu. Umma, na rasa me na tare wa Umma take bina da wannan nufin haka koyaushe idan na zo garin nan. Baki mata komai ba Fatima illa hassada da ƙyashi irin na ɗan adam, idan ba shi ba ya kamata yanzu a ce matar nan ta sadu da wannan abin a kanki. Muna tsaka da hira waya ta yi ƙara. Na ɗauka ina dubawa. Wannan matar dai ce ta Sudan take kirana, inda take ƙara tambaya ta address ɗin da na ba su. Na ƙara maimaita mata shi yadda ya dace. Murja na ɗan kalla ina faɗin ina ganin yau za mu koma Kano don muna da baƙi a gida zuwa gobe ko jibi. Da sauri Murja ta ce ni ma tun ɗazun na so in shaida miki haka, mu koma gida kawai zai fi. Don wannan abin ya firgita ni wallahi. Umma da ke zaune tana jin mu ta yi saurin cewa a'a, kada ku yi haka don baffanki ba zai ji daɗi ba a ransa. Ku bari zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai ku yi sammako ku tafi abinku. Shi kenan na ce ba tare da na nuna wani damuwa ba, to Umma. A gidan da muka yi wanka muka shirya don ban yarda yarana su matsa kusa da ni ba, a nan Atika ta same mu gidan nasu. Ranar dai wuni muka yi muna magana akan abu ɗaya a gidan. Sai dare sosai muka dawo ɗakin Manjo don mu kwanta tare da shirya kayanmu, ba wanda ya san cewa za mu koma a washe gari. Sai Umma Atika da Atika ɗin suka sani. Washe gari tun da na sallah na fito ɗakin baffana na nufa na yi sallama, daga baya ya amsa min yana dawowa daga baya na ya amsa min yana dawowa daga masallaci. Har ƙasa na kai ina mishi ina kwana yana amsa min, yanayin shi kawai ya nuna yana cikin damuwa sosai a lokacin. Na ɗan ƙara kwantar da murya ina faɗin Baffa, yau muke son mu koma ɗin. An bugo min waya za mu yi baƙi daga ƙasar waje a yau ɗin nan ko gobe. Ya ce Fatima, kada dai in ce wannan abin da ya faru ne ya ɗaga miki hankali. Kike son komawa Kano yau. Da sauri na ce a'a Baffa, wallahi dalilin kenan na faɗa ma, idan ba don baƙi ba ai kwanakin da ya bani zan cika a nan ɗin ai. Wuri ya samu ya ɗan tsuguna yana faɗin Fatima, ban san irin kalamin da zan yi miki amfani da shi ba wurin baki haƙurin abin da ya faru. Da sauri na ce Baffa, akan me za ka bani haƙuri akan laifin da ba kai ka aikata min shi ba? Ya nisa tare da faɗin ba zan so ki riƙe wannan zancen a ranki har ki zo ki guje ni Fatima ba daga ƙarshe. Idan kika mana haka ba ki ɗauki sakayyar da Allah ya miki ba kenan a zuciyarki. Da wannan tunanin na kwana a raina Fatima, ina tsoron sharrin Lami ya raba mu da ke nan gaba. Baffa, idan ban zo wurinka ba wa nake da sunan duniya da zan nuna a matsayin ‘yan uwana na jini? Idan ba ku ba, ko kaɗan wannan tunanin bai zo min a raina ba Baffa. Na ba shi amsa, Allah ya miki albarka Fatima da ke da iyalanki. Ban da abin da zan baki sai addu'a a tsakanina da ke Fatima. Sai dai ina ƙara roƙonki da ki ɓoye maganar nan ga mahaifiyarki don idan ta ji maganar ranta ba zai yi daɗi ba. Ina ƙaunar kawunki Fatima da mijinki. Na rasa wani irin hukunci ya dace in ɗauka wa Lami a gidan nan da raina zai min ɗan sanyi. Baffa, tunda Allah ya mayar mata da abinta ta gani, ka bar ta da Allah. Alhamdulillah dai tunda ba wanda wannan abin ya wa sanadi a cikinsu. Mun ɗau lokaci tare da Baffa har rana ya haska muna wurin, tun ina tsugunne har na kai ga samun wuri na zauna yana koro min irin haƙurin zama da Umma Lami da yake yi. Na ce a ƙarshe za mu biya wurin Adda mu gaisa da ita kafin mu koma gida.
Ya yi murna da jin hakan. Mun shirya tafiya, Manjo tana asibiti ita da su Yaya Hashimu suna jinyar Sunusi, bata san da zancen tafiyar mu a ranar ba. Sai da na tura direba ya ɗauko ta. Tana zuwa ta saka mana kuka wai Umma Lami ta raba ta da mu kenan kan abin da ta yi mana. Haƙuri na bata tare da keɓewa gefe da ita na yi mata bayanin komai yadda za ta fahimta da ni. Akan ba saboda wannan maganar zan tafi ba a ranar. Mun rabu kamar kada in rabu da ‘'yan uwana a lokacin, musamman kakata mafi soyuwa a gare ni. Na tafi ina tausayawa halin rayuwar da na bar ta a cikin shi. Sai da muka biya ƙauyen da Adda take muka ɗan daɗe kafin mu kama hanyar Kano, sai dare muka isa. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.